Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙarshen makirci kashi na 50. Dr. Fadila ta fito falo cikin shirin fita, tana son ta isa da wuri saboda suna samun cikowar marasa lafiya ba kamar Abuja ba. Bakar jallabiya ta sanya mai kwalliya da maroon colour, sai ta yi rolling da ɗan kwalin rigar. Ta middle make up, fuskarta ta fito fes, ta yi kyau sosai. Tana rataye da handbag ɗinta riƙe da mota. Ami, ni zan tafi aiki, sai na dawo. Abba in ya fito ina gaishe shi. To a dawo lafiya, kar ki manta da yawaita addu'a da kuma yin sallah akan lokaci, kar ki rinka bari yana ƙure maki, kuma ki kula da kanki tamkar kina gida, dan na san ki da kamun kai. Wallahi ba ƙaramin farin ciki na yi ba da dawowar ki Kaduna, kin ga hankali na yafi kwanciya. Haka ne Ami, ni ma sai yanzu nake jin daɗin zama na a gida saboda bana missing addu'ar ki kullun safe. Kin ga kuwa da can bana samun haka, yanzu wa kullum akan idon ki zan fita kina man addu'a. Dariya Ami ta, Allah ya muku albarka. Ki tafi kar ki latti, 8 da kusan rabi. Imran ya fito falon ya same su suna magana, sanye yake cikin material brown. Simple ɗinki ba aiki, sai dai an jera masa botura masu tsada. Ya sanya hula ƙube light brown da takalmi ma haka. Suka gaisa da Fadila don tun ɗazu sun gaisa da Ammi. Yayi Imran, sai ina da safen nan? Aiki zani. Aiki kuma? Hala kamfani zaka je? Asibiti zani, zan taya ki aiki. Ni bana buƙata. Ami, mun tafi, kar mu yi latti. Cewar Imran yayi gaba abinsa ba tare da ya ba Fadila amsa ba. Ami ta dariya tare da yi musu addu'a a dawo lafiya. Fadila ta bayansa tana surutai, Ami ta bi ta da marmashi. Ita dai Imran yana burge ta, duba ga sauƙin kansa, tana burin su zama family guda. Allah ya sa abin da nake zargi ya zama gaskiya, ta ce a ranta tare da amsawa da amin. Suna fita suka shiga mota, ita ta zauna mazaunin direba, shi kuma yana gefenta. Sun yi kyau tamkar wasu ma'aurata. Mai gadi ya buɗe gate ta fita a guje. Ke malama, wallahi ki ja mu a hankali, in kuma baki so na kai na biki, tsaya na sauka. Juyawa ta ta kalla masa harara, shi kuma ya kanne mata ido guda, yana dariya ciki ciki. Kau da kai ta gefe tana marmashi, komai ya burge ta yake, tana son barkwancinsa. Bayan sun hau kan hanya sosai, sai Imran ya juyo kalle ta. Doctor, ina so ki kira asibitin ku ki sanar da su su shirya motar ɗaukar mara lafiya da manyan maza masu kama mahaukata. Cikin kallon mamaki suka haɗa ido, sai ta mai da kallon ta kan hanya. Kamar yafa, wani mahaukacin za a ɗauko kuma? Ke dai ki abin da na saka ki, muna zuwa za ki shiga ki ɗauko kayan aiki, sai mu juyo mu tafi. Yaya Imran, wai waye bai da lafiya? Anti Fadi, ki abin da na sa ki kawai, ba na son yawan tambaya. Ya faɗa tare da kau da kansa gefe ko a jikinsa. Murmushi ta, sai ta ciro ƙaramar wayar asibitin ta kira chief security na asibitin, ta shaida masa duk abin da Imran ya ce mata. Ya amsa cikin girmamawa, suka yi sallama. Daga haka babu wanda ya kuma tankawa wani cikinsu har suka kai asibiti. Suna shiga, Dakta Fadila ta yi parking, duk suka fito. Ita ta wuce cikin asibiti, shi kuma ya jingina da mota yana jiranta. Ba jimawa suka fito tare da wani likita wanda tun fara aikinta a nan ta yi sabo da shi. Duk da Kirista ne, yana mata kirki. Sunansa Dr. Samuel. Office ɗinsu yana manne da na juna. Bayan sun ƙaraso, Imran ya gaisa da Dr. Samuel. Za mu tafi da Dr. Samuel, mun gama haɗa komai, mu wuce kawai, cewar Fadila. Yauwa, ba ni key ɗin, ni ne zan yi driving yanzu. Ta miƙa masa tare da yi masa kallon tuhuma. Murmushi kawai ya bi ta da shi, ya wuce ya shiga mota. Ita kuma ta shiga baya, Dr. Samuel ya zauna gefen Imran. Security ya gama shirya musu komai, wasu manyan gardawan maza ne su huɗu sanye cikin uniform, sai kuma babbar motar asibiti fara wanda ake ɗaukar marasa lafiya da shi. Biyu suna zaune a gaba, sai biyu a baya. Haka suka jeri kan hanya, motar su Imran a gaba, motar asibiti na biye da su a baya. Tafiya suke a natse, bayan sun kawo cikin gari sai suka doshi hanyar unguwar Rimi. Imran ya kalli Fadila ta mirror, suka haɗa ido, sai ya mata marmashi. Murguɗa masa baki ta tare da yatsa ne fuska, ta kawar da gefe. Zuciyarta ta soma yi mata zargin inda Imran ya dosa. Nura yana kwance a falo, sai juyi yake, baya son ya motsa jikinsa saboda yau ya tashi da ciwon kafa don ya ƙara kumbura, yana walƙiya kamar zai fidda ruwa. Da ƙyar ya rarrafa ya miƙe, ya bango ya shiga bedroom ɗinsa. Toilet ya shiga ya wanka, a wahalce ya fito. Ya ɗauko jallabiya milk colour ya sanya, dama baya sanya wando saboda lalurar da ke mafitsararsa. Zama ya gefen gadon yana rintsa ido da cije leɓe tare da fidda gumi kamar wanda ya gudu. Bayan kamar minti 3 ya yi yunƙuri zai miƙe, sai ya kasa, dole ya haƙura ya zauna yana haki. Imran ya karyo da motar kan layin gidansa. Fadila ta ɗago kai tana kallon sa ta mirror tana murmushi. Imran yana kallon ta, shi ma yana murmushi. Yanzu dai kin gane inda muka zo ko? Lallai bro, wallahi dama abin da nake ta zargi kenan. Suna isa bakin gate ya yi hon da ƙarfi, mai gadi ya buɗe masu. Ganin motoci har biyu ya tabbatar da Nura za su ɗauka su kai asibiti. Nura yana zaune a nan gefen gado ya ji ƙarar hon, tuni ya ji wani sanyi a zuciyarsa, domin kuwa duk zatonsa bai wuce dadinsa ba. Har wani ɗan murmushi yana murna Allah ya kawo masa ɗauki daidai lokacin da yake buƙata. Duk suka fito gaba ɗaya, Imran ya bi gidan da kallo.
Duk yayi wani iri, ga flowers ɗin gidan sun mutu. Girgiza kai yayi kawai sai ya wuce ƙofar babban falon, suna biye da shi a baya. Mai gadi kuma yana zaune bakin gate yana kallon su. Bai rufe gate ɗin ba dan ya san yanzu za su fita. Imran yana buɗe ƙofar falon, wani zarni da wari ya naushi hancinsa. Ba arziki yayi baya ciro ƙaramin hanki ɗinsa ya kara a hancinsa sai ya kutsa kai ciki. Fadila ita ma da hannu ta kare hancinta. Sauran ma duk haka suka yi. Imran yana bin falon da kallo cike da kyama. Komai kata-kata, bai bi ta kan kafet ɗin ɗakin ba sai ya bi ta gefe ya nufi ɓangaren da Nura yake. Shi kuma yana zaune yana jiran Daddy ya ƙaraso ya taimaka masa su fito. Imran ya isa bakin ƙofar bedroom ɗin, warin da yake ji har ya fi ma falon. Haka ya kutsa kai ciki tare da ambaton sunan Allah. Nura waigo da sauri yana kallon ƙofar, sai kuma suka ido huɗu. Ai a zabure ya miƙe tsaye, idanunsa kamar za su faɗo ƙasa. Duk da azabar da yake ji daga mararsa har zuwa ƙafarsa bai hana shi tsayuwa akan ƙafarsa ba. Ya shiga nan farfashi, bugun zuciyarsa kamar zai fasa ƙirjinsa. Hannunsa ya sa duka biyu ya tallabo ƙeyarsa, jikinsa babu inda bai rawa kamar wanda aka sanya wa shokin. So yake yayi magana amma bakinsa ya ƙage, ya kasa cewa komai, sai kawai fashe da kuka mai sauti yana makyarkyata. Fuskar Imran kuwa ɗauke yake da murmushi tare da kallon Nura cike da nishaɗi. Su Fadila su ma suna tsaye suna yi wa Nura kallon ƙurilla. Nura ya bi su da kallo yana kaɗuwar sanyi. Ganin waɗannan gardawan ya sa cikin sai ɗauki ƙara ƙulululu. Sai Imran sai da suka ji kukan cikin nasa. Nan take ya soma sakin zawo kamar ruwa. Nura ya tuno da ranar da suka je Kano, shi da su Gamzaki suka tasa Imran a gaba tare da yi masa dukan mutuwa. Tunaninsa ya bashi cewa Imran ya zo ɗaukar fansa ne, shi ma za su nakaɗa masa duka ne su je su binne shi a rami. Nan take sai ya saki kuka sosai, hawaye shaɓe-shaɓe da majina. Shi sam bai shirya mutuwa ba, gashi duniya ta juya masa baya, ƙudurinsa bai cika ba. In ya mutu a haka bai tuba ba, me zai ce wa Allah? Duk wannan tunanin su ne suka sanya masa tsananin tsoro da tausayin kansa. Ga ƙafarsa ta fashe ta tsatsage tun daga tafin ƙafa har zuwa saman ƙafa. Ya soma fitar da ruwa mai wari saboda tsayuwar da ya yi a kansu. Duk azabar da yake ciki na mara da ƙafarsa bai hana shi yin azama da ƙarfinsa ya haura saman gado yana kuka wiwi. Dan Allah kar ku kashe ni, ban shirya wa mutuwa ba yanzu. In na mutu a wannan halin me zan ce? Zan je na ce wa Allah bisa tarin zunubin da na aikata? Dan Allah ku ƙara bani dama na nemi yafiyar Ubangijina. Ko ƙila na samu sassauci daga azabarsa. Imran, dan Allah ka yafe min, na tuba, har abada ba zan sake ba. Wayo ni na shiga uku na. Da azabar ciwon da ke jikina zan ji ko da azabar dukan da za ku min? Fadila, duk abin da na yi maki ki yafe min, sharrin sheɗan ne. Dan Allah ki taya ni roƙon Imran da ya haƙuri kar ya kashe ni. Sambatu yake yi ne na kuka sosai kamar zararren gaske. Abin ya ba Imran dariya sosai, amma sai ya gimtse ya ce cikin dakiyar murya, "Ina Farida?" "Ta haukace, ban san inda take ba. Su Gamzaki kuma sun yi hatsari shi da Usama sun mutu. Gamji da Ukasha suna asibiti. Alhaji Bar Aljani Barbuzu shine ya sha jinin su." Imran ya yi saurin dakatar da shi, ya ɗaga masa hannu alamar ya yi masa shiru. Nura sai ya gimtse sauran maganarsa yana shashshekar kuka. Shi da ma Imran bayanin da yake so ya ji kenan daga bakinsa, sai ya kalli security. "Me kuke jira ne? Ku kama shi, Dr. Samuel ya yi masa allura." Duk wannan bayanan nashi hauka ce tubura, haka yake surutai yana sambatu kamar mai hankali. Nura ya waro ido waje cike da tsoron kalaman Imran. "Wallahi ni ba mahaukaci ba ne ba, ina da hankali na, lafiya kalau nake, ban taɓa cutar hauka ba." Wani irin wawan tafka ɗaya daga cikin security ya kai masa. Nan take sauran suka hau kan gadon suka kama shi, suka shiga ɗaure masa hannu da igiya ta mau, suka juya bayansa inda likita zai masa allura. Imran da Fadila suka fita. Dr. Samuel ya ciro allura ya ɗaga rigar Nura ya tsira masa. Wani irin gigitaccen ƙara ya sake sai kuma ya shiru sakamakon wani irin hajijiya da kansa ke masa. Nan take barci mai ƙarfi ya ɗauke shi. Dr. Samuel ya ga ciwon da ke jikin Nura, ga ƙafarsa na fitar ruwa. Ya girgiza kai domin hakan ya tabbatar masa da lallai yana cikin cutar hauka. Dan mai hankali ba zai zauna a cikin wannan lalurar ba. Suka fito da shi a sandare suka sanya shi a mota. Dr. Samuel ya shiga gaban motar security. Sauran uku suna baya riƙe da Nura, ko da ya farka sai suka wuce asibiti. Fadila ta kalli Imran da yake jingine da mota. "Yaya Imran, me yasa zaka haukata Nura? A alhalin lafiyarsa ƙalau?" "Saboda 'yan sanda sun kasa ɗaukar mataki. Duk yadda muka so a kai shi kotu abin ya ci tura, sai kuma mu zuba masa ido? Ai ina ganin wannan ita ce hanya mafi sauƙi da zai fara fuskantar hukunci. Kamar yadda kika sani, na yi rayuwar gidan mahaukata, to lallai shi ma sai ya ɗanɗani cutar hauka cikin hankalinsa kamar yadda ya haukata Farida." Shiru ta kasa cewa komai sai da ta ɗauki minti 2 kafin ta nisa. "Yanzu wani irin treatment za mu yi masa?" "Treatment na ciwon hauka za ki masa. Na tabbatar in kika bincika kwakwalwar Nura sai kin samu yana da matsalar mental disorder. Domin duk mai hankali ba zai yi abin da ya aikata ba. In kina tunanin kar ki karya dokar aikin ki ne, ni na ɗauki alhakin hakan.
Babu ruwanki. Sannan na tabbatar duk treatment ɗin da zaki bashi na zai hauka ba zai haukace ba. Ni kawai burina Nura yayi rayuwa cikin mahaukata tamkar mahaukaci, ya gane hukuncin Allah kan iya zuwa ta kowane fuska. Fadila ta yi ajiyar zuciya, shikenan, babu matsala. Dukkan abin da kace shi zan yi. Wallahi ya Imran, na jinjina maka saboda kana da imani da tausayi. Dan na tabbatar da wani ne sai dai ya ce a kashe shi ko a haukata shi gaba ɗaya. Allah ya ƙara mana imani. Amin Dr. Faɗi, ke ma mai imani ce da tausayi domin na ga hakan cikin ƙwayar idonki. Murmushi ta tana sinne kai. Haka nan ta ji tana jin nauyinsa. Imran da ya kula da yanayinta sai ya murmushi a ransa ya ce, Allah ka mallaka min zuciyarta ta yi rayuwa a ƙarƙashin ikona, ta kasance sanyin idaniyata kuma inuwar hutuna. Amin. Sai ya ciro wayarsa yana son lalubo wata namba, duk da ya yi losing SIM card ɗinsa. Cikin ikon Allah yana yin welcome back duk suka dawo, kasantuwar ya taɓa back up ɗinsu ta Gmail ɗinsa. A makon baya da ya wuce ya kira Injiniya Bala, duk da yana da labarin mutuwar Imran bai hana shi ɗaukar kiran ba. Suka yi magana har suka haɗu. Imran ya masa bayanin yadda ƙaddara ta same shi, bai mutu ba, sai dai ya ɓoye cewa ɗan uwansa ne ya masa haka. Bala ya tausaya masa sosai. Daga haka ne suka yi maganar gidansa da za su rushe su gina masa manyan flat guda biyu.
Lambar Injiniya Bala ya lalubo, ya danna wurin kira ya kara a kunnensa. Bugu biyu Injiniya Bala ya ɗauka suka gaisa. Imran ya tabbatar masa da gidan ba kowa, su taho da manyan motoci su kwashe kayan ciki. Kayan ɗakin Nura su kai gidan Dadi, na ɗakin Farida su kai gidan iyayenta, zai tura masa da adireshin su. Sannan jima suna magana, daga bisani suka yi sallama. Ya kalli Fadila suka ƙarasa wurin Baba mai gadi. A zabure miƙe yana ja da baya tare da nuna Imran, sai yanzu ya gan shi domin ɗazu ya juya baya suna magana da Fadila. Mai gadi ya ce cikin rawar murya, "Alhaji Imran, kai ne ko kuma gizo kake man? Baka mutu ba ko fatalwar ka ce?" Imran ya guntun dariya ya isa bencin mai gadi ya zauna. "Baba, ni ne Imran, ban mutu ba. Zo ka zauna in baka labarin komai, ba zan ɓoye maka ba saboda na san kai ma ka fahimci wasu abubuwa game da Nura da Farida." Mai gadi ya je ya tsuguna a ɗarare ya ƙi zama kan bencin. Imran ya murmushi sai ya shiga bashi labarin komai da ya faru a taƙaice. Mai gadi ya shiga hawaye yana sharewa tare da girgiza kai saboda tsananin tsorata da mamaki ya kasa magana. Idon Imran ya yi ja saboda tunawa da abin da ya faru da shi. Fadila kuwa ta share guntun hawayenta tana gyara tsayuwa. Imran ya ɗaura da cewa, "Baba, ya kamata na sallame ka, kai ma ka je ka kafu saboda ka jima kana min gadi a gidan nan. Ina so ka samo mota su kwashe maka kayan da ke babban falo na gaba ɗaya da kuma kayan da suke kicin duka. Ka je ka yi amfani da su, na baka. Sannan ga 300,000, ka je ka buɗe shago na kayan masarufi wanda za ka iya riƙe kanka da iyalanka. Duk wani abu na buƙata in ya taso ka zo ka sanar min, insha Allah ba zai gagara ba. Ga kuma lambar wayata, sai mu riƙa gaisawa ko?" Baba mai gadi ya fashe da kukan murna. "Yaro, duk wannan ni kaɗai? Kai ne fa ka taɓa siya min gida a hayin keke wanda yake zaune da iyalina. Sannan ka yi min alƙairi da yawa ba sa ƙirguwa. Yau sai ka kuma yi min wata kyautar ba zata. Ni na yafe, ka bar kuɗinka. Iya abin da ka min a baya ya ishe ni wallahi. Allah ya ƙara rufa maka asiri ya kauda idon maƙiya." "Baba, ka amsa mana domin shaiɗan shi ke mai da hannun kyauta baya," cewar Fadila. Haka ya amsa bandar ɗin kuɗi ‘yan 100,000 har guda uku. Yana godiya kamar zai kwanta ma Imran. Shi kuma ya nuna masa ba komai, sai ya miƙe suka yi sallama suka nufi wurin motarsu. "Yaya Imran, ashe dai yau da shirin ka fito ban sani ba. Na tabbatar baka gaya wa inna abin da ka shirya ba balle su Abba." "Yarinya, ta ya zan faɗa ban aikata ba? Zan sanar masa zuwa anjima. Dama na bari sai na yi komai tukunna. Saura ki je ki fara ƙarar musu in hukunta ki da rankwashi."
Ya ƙare maganarsa yana ‘yar dariya, sai ta turo baki tana yatsine fuska. "Ni kam wallahi na wuce a ce min yarinya, kuma rankwashi ɗin in haɗa ka da inna. Au, na manta ashe ke bazawara ce fa, sakin wawa. Ki gaya wa inna, ni kuma in gaya wa Ammi da Abba." Hannu ta kai za ta duke shi a kafaɗa sai ya goce yana dariya. Ita kuma ta yi gaba ta buɗe mota ta shiga tana zuzzuburo baki. A haka suka wuce asibiti, ta ki kula shi tana cin magani, shi kuma sai tsokanar ta yake yi bai fasa ba. Asibitin mahaukata. Dr. Samuel ya sanya musu masu kula da marasa lafiya da su goge jikin Nura tare da sanya masa rigar patient. Suka ɗaure hannayensa da wani ƙarfe aka haɗa da cikin ƙarfen gado. Ko da ya farka ba zai iya gudu ba. Dr. Samuel ya sanya masa drip da magani a ciki. Sai ya koma ofishinsa ya ci gaba da duba patients. Dr. Fadila suna isa suka wuce ofishin Dr. Samuel don jin ƙarin bayani. Sun samu yana duba wata mata, sai da ya sallame ta kafin suka zauna. Dr. Fadila, mara lafiyan ku sai an kai shi General Hospital saboda cutar da ke jikinsa, kuma kafarsa da alamun ta ruɓe, don haka za mu tura shi can. In an gama yi masa treatment sai a dawo da shi nan ya ci gaba da amsar magani. Ok, tun da na fahimci hakan a yadda na kafarsa na fitar ruwa. Yanzu rubuta mana short note da za mu tafi da shi can asibitin, cewar Dr. Fadila. Nan ya rubutu a farar takarda ya ce, in kun je ki samu Dr. Magaji, shine zai duba shi yanzu dan mutumina ne. Ok, na gode da ƙoƙari likita. Imran ma ya yi masa godiya suka fito.
Cikin ƙanƙanin lokaci aka fito da Nura bisa kan gadonsa, aka sanya shi a motar asibiti tare da security guda biyu wanda Fadila ta ɗauka za su kula da shi. General Hospital. Suna isa suka tambayi ofishin Dr. Magaji, aka nuna masu. Suka shiga suka bar security a mota. Sun samu ba kowa a ciki sai shi kaɗai yana aiki a system. Ya masa tarba mai kyau da wurin zama, duk suka zauna. "Sunana Dr. Fadila, sunana Imran Sa'id," ya ce tare da miƙa masa hannu suka gaisa. "Mun kawo mara lafiya daga asibitin mu Psychiatric, za ka duba mana shi. Dr. Samuel ya turo mu gunka," cewar Fadila. Nan take Dr. Magaji ya faɗaɗa murmushinsa. "Ok, yanzu ya kira ni kuwa. Ba damuwa, mu je a kai shi ɗakin gwaje-gwaje." Da haka suka miƙe suka fito su dukansu. Ta masu saurare, a nan za mu dakata, amma kafin nan muna ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe da liking da sharing kana da comment.
Bismillah.